Assalamu alaikum, barka da zuwa darasi na 61 na jami'ar koyon Corel Draw tare da malamin gida. A darasin da ya gabata mu yi magana ne akan table tools wanda muka yi wato shafin a cikin Jota. Sai dai table tools tana da abubuwa da dama, shi yasa na kasafta wannan darasin. Idan muka samu dama za mu gama a wannan darasi na yau, amma idan ba mu samu ba, dole ne mu sake shiga wani darasin saboda ina so ne mu fahimta filla-filla, don kuwa jami'a ce ta CorelDRAW. Saboda haka bari mu nufi bisa fuskar na'ura mu ga abin da za mu koya a yau. Kamar da muke ganin fuskar na'urar tamu, wato idan muka gangaro za mu tarar da cewa wato nan sashin inda akwai wannan icon din muka danna, za mu tarar da cewa akwai tables. To da zarar mun danna za mu tarar da cewa muna da wannan gidan dara wanda za mu iya karawa, za mu iya ragewa, ya danganci me muke so mu yi a wannan sashin. Saboda haka idan na danna na ja, wato za mu iya gani wato yanayin tsukewan a sama da ƙasa ko kuma hagu da dama, ya danganci yadda nake yawo da ita jaɓan na'urar tamu. To saboda haka idan haka ya mun, zan iya sakewa domin in matso kusa domin mu fara aiki gadan-gadan. Sai dai idan muka dubi fuskan na'urar tamu, za mu ga cewa a yayin da nake motsi da wato jaɓan na'ura ta, za mu ga akwai abubuwan da suke canzuwa kamar wannan, sannan akwai wannan, akwai wannan. Ma'ana idan ka ga wato wanda take kallon sama da ƙasa, wato za ka iya wato ƙara faɗin wato row ɗinka wato kenan, dan kuma za ka iya ƙara column kamar da zan nuna maka a yanzu. Idan yanzu yadda muke iya ganin wannan ita wato ma'ana kifiya mai kai biyu sama da ƙasa, idan na danna na ja, za mu da cewa wannan kwalin ya ƙara faɗi, wannan kuma ya rage faɗi. Sannan kuwa idan ina so kuma wato hagu da dama ne, idan na zo ni nan, idan na ƙara nan, za mu da cewa muna da fili a nan ba wuya. Muna so mu rubuta sunaye ne, nan kuma mu rubuta ba wuya abin da ma ya shafi harufa guda ɗaya ne da dai sauransu. To da zaran mun fara rubutu, wato idan na danna wato wannan tsifar, zan tare da cewa ga abu na bambami, wato cursor kenan. To da zaran na zo na fara rubutu, misali bari in ce Kaduna, zan tare da cewa ga rubutun tawa tana sama, wato a kamar da muke iya gani a yanzu. To idan na zo ni nan sashin, duk da cewa tana bambami a sama, idan na zo ni nan sai na ce center align, to na iya cewa Kaduna. To za mu da cewa wannan kuma daga tsakiya take. Idan na zo ni na uku sai na ce wannan kuwa ina so ta fara daga ƙasa ne, to na iya cewa Kaduna. To idan muka zo kuma sashi na huɗu, za mu da cewa akwai wani wato wanda ake cewa full vertical alignment. To idan na yi rubutu kamar ce Kaduna, to ba za ka gane bambancin ba sai ka cike nan da rubutu kafin nan ka gane menene wannan abin take nufi. Saboda haka bari mu je mu wani sashin domin mu ga abin da za mu yi da wannan table tool. Idan kuwa na zo ni nan sama, za ka iya tarar da cewa nan dungu, wato a sama nan, za ka tarar da cewa akwai wata kifiya mai kallon ƙasa. To ma'ana kana so ka yi zaɓi ne wato daga sama har zuwa ƙasa. Ma'ana kamar da muke gani a nan, za mu ga wasu a wato yara-yara a nan wajen kamar wato keji keji, wato ma'ana mun zaɓi duka wa'annan kwalayen daga sama zuwa ƙasa, wanda ba sai ka je kana ta zaɓa ɗaya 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 ba. To kana wa misalin kana so ka bambanta su da sauran, za ka iya wato zaɓi sai ka ba da launin da kake so, misali wannan kenan kamar da muke iya gani. To idan kuwa kana so ka zaɓi wato kwali guda ɗaya ne kawai, to za ka zo ka kwali ɗaya, sai ka zaɓi kwali ɗaya, sai ka danna control, za ka tarar da akwai wata cross mai ƙiba da za ka iya ganin ta. Misali yanzu idan na zo ne nan inda muke iya gani, sai na danna control, to zan tarar da wannan wato wannan cross ɗin. Sannan akwai alaman ƙari. Alaman ƙari na nufin cewa za ka iya zuwa hagu da dama, sannan za ka iya zuwa sama da ƙasa. Kamar yanzu idan na danna zan iya zuwa haka, sai na ce ina so in ba da ruwan ɗorawa. To kamar da muke gani ya zo laifin wannan ya zo ya shafi wannan. To bari in danna nan wajen ya zamanto cewa wannan tana bambami, sai in ce control. To idan na danna control ba abin da zai faru saboda cursor ya fara aikin tasa. Sai dai idan na zo ne nan gefen sai in danna wato ko in fita waje. Idan na danna na fita waje, a ga abin da zai faru. Wasu abubuwan ba za mu ga sun fito ba, sai mun sake koma nan kamar da muke gani. To muddin dai ba a zaɓe take ba, to fa akwai matsala.
To, idan kana so ta koma, sai ka danna wato jaɓan na'urarka domin ta fara nuna wannan sashin bambamin. To, saboda dama ni nakan koma nan kifiyar ɗoka ne, sannan idan na koma kifiyar ɗoka in zaɓi wannan kafin in koma wato ita sashin teburin, to zan tarar da komai yadda ya kamata. Idan na danna Control, sai na danna, sai na ce gashi, ga abin da nake so. To, bugu da ƙari kuma za ka iya wato yin abubuwa da dama. Bari nuna mana me za mu iya yi, sai dai ba za mu iya gani a nan ba. Don mu ga wannan option ɗin, sai mun koma misali kifiyar ɗauka, sai mu koma mu zaɓi wato ita wannan sashin teburi kafin mu ga option. To, kana zuwa option ɗin nan, sai ka zo nan automatic resize cell while tapping. To, kafin nan mu yi haka, bari mu fahimtar da mu me ake nufi a nan. Idan kana rubutu a cikin kwalin, to da zaran rubutun naka ya zo ya wuce wannan girman kwalin, za ka tarar da cewa zai tsuka da rubutun zuwa cikin wannan kwalin, wanda ba za ka iya ganin abin da ke ciki ba. Bari in gwada maka domin ka gani filla-filla. Idan ka zo ka wato sashin rubutu, kamar da muke iya gani a nan, yana bambami. Idan na ce wato Kano da Kaduna da bari ce Sokoto. To, kamar da muke ganin rubutun namu sun an kewaye su da wata jan shinge, wato ma'ana ya tsuka da rubutun cikin wannan kwalin. Domin ka ga wannan kwalin, sai ka ja da wannan kifiya mai kallon sama da ƙasa. Kamar da idan muka zo mana yanzu haka, idan na danna na ja, to zai bayyana mana Sokoton da dama kenan a ɓoye. To, idan muna so tana buɗe kanta da kanta, shine za mu zo mu sashin wannan wato option, sai mu ce automatic resize while writing. To, misali yanzu idan na zo ni nan, sai na fara cewa Kano da Sokoto da Katsina da Ibadan. To, kamar da muke gani, kaga nan yana ta wato suna ta buɗuwa da kansu. To, abin da za ka iya yi kenan wato da ita table tools kenan. Saboda haka bari mu je mu darasi na gaba domin mu ƙarasa wannan darasin, saboda ina so ne ka samu kyakkyawan fahimta da ita table tools. Saboda haka mu haɗu a darasi na gaba, ma'ana darasi na 62. Na gode.